Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqihun wahidun ashaddu ala shaytani min alf abidin. Hada alhadith mawdu'. Wannan hadisi mawdu'i ne. Hadisi ne mawdu'i, bai tabbata ba. Mun karanta shi tun muna yara a Libabul Hadis. Ko? Eh, mun karanta shi a cikin Libabul Hadis. Wa ya karanta Libabul Hadis? Ba ni babi ɗaya a ciki ko fasali ko hadisi ɗaya a ciki. Hadisi ɗaya a cikin Libabul Hadis.
Ulama ummati ka anbiya bani Isra'il.
Ba da kai nake ba, ai da shi nake, kuma ya tsaya sai juno baki yake kai. To ba na amsa hadisi guda ɗaya daga suna ciki.
Ummati ka anbiya bani Isra'il.
Bayan nan kawo mu wani hadisi guda ɗaya a ciki.
Ma akrama aliman fa ka'annama akrama nabiyyan.
Salatul mutazawwiji, ko a lokacin ai ta kwadaitawa wanda yake buƙata ya je ya aure, salatul mutazawwiji khairun min alf ko menene khair alf menene, na manta shi ma.
Min salati alfi abidi.
A'a, wai wanda ya sallah raka'a biyu ya fi sallah wanda menene wanda yake bashi da aure, sallah da aka yi ta da aure. An fahimta.
Azib fil nar jahannam.
Wai shimfiɗa goro tana wata jahannama. To ka kai kenan ko inda hadisi ya inganta, eh, to duka wannan ba su inganta ba. To wa karanta littafin Tanqihul Qawl?
Wannan shi wannan babul hadis ɗin Bahaushe ne ya rubuta shi?
A ai kuma ni yanzu ka tambaye ni, Abdurrahman, wa ya rubuta Babul Hadis?
Babu hadisi.
Eh.
Sani.
To.
Larabcin kamar wazanin kamar da Hausa.
Aka wato magana ba ta kama da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, haka ne?
Hadisin kuma sai dai ai kamar mai ta'alim shi kuma ya waƙe shi.
A'a, in ba ma'ana abu ne zaka iya karanta abu a ma'ana. Ko? A yanzu hadisi maudu'i zaka iya samun aya kuma ta me ta dace da shi. Hadisi ne maudu'i a hadisance, amma a aya akwai ma'anarsa. An fahimta? Amma Lubabul Hadis ni ma ban san wanda ya yi shi ba. Ga Abu Shama ko ba Abu Shama ba? Abu Shama da ya mai bulala, kaga wannan ma sai na Umar a nan gurin har littafi mun ɗauko mun karanta ƴaƴansa, babu mai wannan sunan. Muflihu ko? Sunan sa wai Muflihu. Idrib, a'a, Abu Shama shine ina ga dan Muflihu shine mai bulala. Idribu ya Muflihu ko? Bulala da aka wai din sai na Umar ne je aka shayar da shi giya ya sha, aka mai bulala 100 da wannan kisa da aka kawo. Kai duk an karanta Libabul Hadis kenan. An karanta Qihul Qawl, ga littafin Zabura. A da lokacin ina hadda Alqur'ani, na haddace Alqur'ani, sai nake ji da kaina ga hadda Alqur'ani ga Zabura. Nace ni littafi biyu nake karanta. Na karanta Zabura, na karanta ta Zaburar. Da fa ba tafi gaba ɗaya, ba tafi littafin Hayatul Islam, irin littafin da baka Hayatul ba tafi girman sa ba. Aka ce Zabura ce, wai ta Annabi Dauda, Zabura li Dauda alaihi salam. Yanzu duk kaga dai Allah ya gafarta mana. Yanzu da ma da sani, to ai wajahin da zaka soke ta ma wannan baya buƙatar jan aya ko hadisi. Aujo an gane? To da an karanta su, Allah ya yafe mana. Allah ya ji kan malaman mu ya gafarta musu. Qala haddathana nas na'am. قال حدثنا القرآن يا إشيكا. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا عبد الله بن داود عن عاصم بن رجاء ابن حيوة عن داود بن جميل عن كثير بن قيس قال كنت جالسا عند أبي الدرداء في مسجد دمشق. Ina zaune wajen kaga ko ka fita ko kuma in haka ne ba za ka gabatar da mu kuma kai mun duhu, gara kawai ka fita sai kai musu magana. Ina zaune a wajen Abi Darda'i fi masjid Dimashq, a masallacin Dimashq. Fa atahu rajulun, sai ga nan wani mutum ya zo gurin sa. Fa qala ya Abi Darda, sai ya ce ya Abu Darda, ataituka min almadinati, na zo maka daga babban birnin Madina, garin Madina. Sai ya ce Madinati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li hadisin balagani annaka tuhaddithu bihi, na zo maka ba dan kuɗi ba, ba dan komai ba, saboda wani hadisi da na ji kana magana akai, wani hadisi ne ƙwaya ɗaya da na ji kana magana akai. Qala fama jaa bika tijaratun, ce yanzu dama ba kasuwanci ya kawo ka ba? Qala la, ya ce ba shi ba ne ba. Qala wala jaa bika ghayru, ba wata buƙatar ta kawo ka ba? Qala la, ya ce a. Qala fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ai ko na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, wanda ya hau hanya yana neman ilimi, sahalallahu lahu tariqan ila aljanna, shi ma Allah zai sauƙaƙe mashi, zai sauƙaƙe mashi hanya zuwa ga aljanna. Allahumma ja'alna minhu. Wa innal mala'ikata latadau ajnihatiha ridan li talibil ilmi, Mala'iku suna ɗora wato ainihin fuka-fukansu ga mai neman ilimi don yarda da jin daɗin abin da suke yi, za su sa fuka-fukansu su shimfiɗa. Wa inna ɗalibal ilmi yastaghfiru lahu man fis sama'i wal ardi, ɗalibin ilimi wanda ke sama da ƙasa yana neman mashi gafara, hatta alhitani fil ma, har kifin da ke cikin ruwa yana neman mashi gafara. Wa inna fadlal alimi alal abidi, falalan malami ga wanda yake ba malami ba amma yana da yawan bauta. To ina ga wanda shi jahili ne kuma ba shi ma da ilimin, ai ba shi da yawan bautar. Wannan fa yana da yawan bauta amma shi ba malami ba ne, amma saboda malami ya san hukunci, ya san shari'a, to falalan wannan malamin akan wannan abidi ne yawan bauta ka fadalil qamari ala sa'iril kawakib, kamar falalan wata ne akan rago taurari. Innal ulama'a hum warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran, annabawa ba su gadar da dinari ba, wala dirhaman, ba su gadar da dirhami ba. Inna ma warrithul ilma, sun gadar da ilimi ne. Faman akadahu akada bi haddin wafir, wanda ya riko da ilimi ya riko da kaso mai yawa, kaso mai girma. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا حفص بن سليمان قال حدثنا كثير بن شنظير عن محمد بن سيرين عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ma'aiki tsira da abinci Allah su ƙara tabbata gare shi ce, ɗalabul ilmi faridatan faridatan haka faриdatun ala kulli muslimi, neman ilimi wajibi ne ga dukkanin musulmi ya nemi ilimi. Iya nan gurin sahihi ne, ya inganta, amma wa wadi'ul ilmi zuwa ƙarshe da ifi ne, bai inganta ba. Sai a ja layi daga nan a sa aro daga nan zuwa ƙarshen hadisin bai inganta ba. Din na ga ba ku ja ba, wannan shine kuskure, ba karatu ba kenan. To ran da za ka karanta da shi kuma ka manta da za ka zo kaza kaza. Wanda aka sa an sa nashi, wanda ba a sa nashi ba sai ya gyara. An gane? Amma in baka yi haka ba, to ran da za ka karanta da shi ba ko ran da za ka yi kaza kaza ba, ana so ka haddace abu ne. Wa wadi, amma wannan da za mu karanta za mu ji yana da ma'ana da ta tabbatar da haka ko ku ba shi da ma'ana da ta tabbatar da haka. Wa wadi'ul ilmi inda ghairi ahlihi, wanda zai je ɗauki ilimi mai daraja amma yana dora shi, yana aje shi wajen waɗanda ba ma abota ilimin ba, wanda zai ɗauki ilimi amma ya je yana koyar da shi ga waɗanda ba su san darajar ilimi ba, wanda bai san kimar ilimi ba. Ka ɗauki ilimi ka ɓata lokaci kana bincike, ka je ka aje ilimin, ka koyar da ilimin, ka ɓata lokacinka ga wanda bai san kimar ilimi ba. Ka muqallidil kanadhiri aljawhara wal lu'lu'a, kamar wanda ya je ya rataya wa aladu zinare gwalagwalai. Alade in ka sa mai zinare bai san darajarsa ba, bai san darajarsa ba. Da haka wannan maganar aka ce bata tabbata ba a hadisance, amma ta tabbata atharan. Akwai athari na al-A'mash Sulaiman bin Mihran. Me cikakken sunansa?
Abu Muhammad Suleiman bin Mihran Al-Kahili Al-Kufi.
Wata rana ya fito yana tafiya, sai ya ga Shu'bat bin Hajjaj, Abu
Abu Bistam Al-Wasiti Al-Basri Al-Ataki.
Wata ran sai ya ga shi Shu'bat bin Hajjaj yana karatu, ya tara mutane yana karantar da su. Sai Al-Amash Sulaiman bin Mihran sai ya ce, me haka? Ya zaka zo waɗanda ba san darajar su ba, ba san kimar karatu ba, ka zo kana gaya musu wannan? Ai su ba san darajar ilimin ba, san kimar sa ba. Ai yadda ka san aladu ne ka sa masu alade ne karata ya mashi me zinari, karata ya mashi zinari, bai san darajarsa ba, bai san kimarsa ba. Asarin ya tabbata kamar yadda Ibn Abdul Barr An-Namari ya kawo a wani littafi a cikin Jami'u Bayani Ilmi, Jami'u Bayani Fadli Ilmi, Jami'u Bayani Ilmi wa Fadlihi ko aha. Haka kuma Al-Khatibul Baghdadi ya kawo shi a cikin me?
Sharh Ashabil Hadith.
A'a.
Da kuma Iqtida'ul Ilmi Al-Amal.
A'a.
Na ga wannan ruwayoyi a cikin
Eh, to ba anan ba, ba da wannan lafazin ba. A cikin me?
Littafin na
Aljami'u li akhlaqir rawi wa adabi sami'.
Shine za a gani a ciki, amma a can ya kawo su da irin waɗannan ma'anoni. Shine shi Sulaiman bin Mihran ya daka tsawa, ya ce ya zaka zo inda ban san darajar ilimi ba kana koyar da su, kana gaya musu wannan abu, ban san darajar shi, so da akwai kima ilimi, akwai darajar ilimi. An fahimta? Amma yanzu ilimi ya zama abu biyu, daga surutu, comedy, ba da labari, su ne ilimomi a yanzu ko? Shine menene, me wahamin da nai? Me wahamin da nai da aka ce ilimi ya zama yanzu, aka ce da ilimi da yawan da surutu me yafi yawa? Sai ce me?
Sai ce surutu ne fi yawa.
Wa ya faɗi wannan maganar? Ka gani?
Malam da ya faɗa ya ce.
A'a, tsaya fa, waye ya faɗa? Ya tukuna, waye ya faɗa? Kaga baka yi aure ba ba kenan. Eh?
Kaisan.
Eh?
Ibn Kaisan.
Waye Ibn Kaisan? To shine abin da ake gaya maka, kai baka san ce fa na yau da kullum ba. Ba haka ba ne ba. Ni na ce Hisham ibn Dastawa'i, Hisham Dastawa'i shi na faɗa? Shine wahamin da ne ko? To ba Hisham Dastawa'i ba ne ba, waye?
Kaisan. Ibn Kaisan.
Ko san wa yake so ce Abu Ayyub Sakhtiyani. Hmm? Shine?
A. Ibn Kaisan.
Waye Ibn Kaisan?
A'a.
Ba shi ba. Ba shi ba ne ba. To ka kai ba kai wahami. Saboda haka zulmatun ba'd wa fawqa ba'd. Amma aje a gani maganar Yaqubul Fasawi. Yaqubul Fasawi, kar ka istighfari kana salatu annabi sai ka tuna insha Allah. Yaqubul Fasawi shi ya kawo magana a cikin Al-Ma'rifatu wat Tarikh. Mujalladi nawa ne?
Al-Ma'rifatu wa Tarikh.
Eh.
Mujalladi 4 ne.
Tahqiqin wa Diya'ul Umari. To a mujalladinsa na biyu shine ni na ce wata ran na faɗi wannan amma na yi kuskure. Na ce Hisham Dastawa'i ko? To ba shi ba ne ba, kuma wane ne shi ma Abdurrahman din yanzu?
Kaisan.
Ibn Kaisan ka bari a matsayin kai ka manta. Sai je same shi, sai ce akarmakallahu, a yanzu kuwa ilimi ne yafi yawa. Ilimi ne yafi yawa ake karantawa ko surutu? Yace surutu. Yace yanzu ba ilimi ne yafi yawa ba, surutu yafi yawa. Surutu yafi yawa, ba ilimi ba ne yafi yawa. Kauce da ganin da Allah ka samu guri. Wai mutum da ya shigo sai ka ce mutum ya ce wannan abu kuna mana duhun da ka shigo kawai samu guri ka zauna. Yace yanzu surutu ne yafi yawa ba ilimi ba. An gane? Ka koma mujalladin sa na biyu shafi na 230 da dan wani abu, daidai nan za ka ga maganar insha Allah. A littafin Al-Ma'rifatu wat Tarikh na Yaqub al-Fasawi. Haka Ibn Qayyim a littafin Madarijus Salikin, Madarijus Salikin yake cewa mafi yawa mutane ba alkhairi suka sani ba. Ba alkhairi suka sani ba, ba alkhairi kuma suke nema ba. Mutane a yanzu musamman ɗalibai sun fi kama da aladu. Sharri alade ga abinci ga komi mai kyau zaka aje mai, amma wajen kazanta zai je fada. Kazanta yake nema, ita yake so ya ci. To ɗaliban ilimi yanzu sun koma nemo ma laifi, nemo laifinka, nemo kaza. Ba magana raddi shine idan ka faɗi magana wani ya zo ya ce ga yadda take, wani kuma kuskure, amma muna fatan Allah ya mishi rama ya gafarta mishi, ko in yana raye ya gaya mishi ya gyara. An fahimta? To wannan duk yana ciki. Amma wannan abubuwan da ake yin sunan su cin mutunci. Shi yasa za mu zo mu karanta insha Allah, za ku ji maganganun da Al-Hafiz Ibn Rajab ya rubuta mai suna littafin sa gashi nan, Al-Farqu Bainan Nasihatu wat Ta'yir. Karamin littafi yana da kyau a karanta shi. Al-Farqu Bainan Nasiha wat Ta'yir, bambanci tsakanin nasiha da cin mutunci da aibanta mutum. Haka ka kuma maganganun da za mu karanta su, za mu ɗauko littafi za mu karanta su insha Allah. Ka koma maganar Ibn al-Garabili, Ibn al-Garabili maganganun da ya masu kyau. Ga maganar Sheikh Muhammad Bakit al-Muti'i, mufti Misr sabiqa. Ga sunan duk za ga gaba ɗaya shirme ake, ba wani magana karatu ba ne ba. Haka ga wannan maganar, ya subhanallah.
Ibn Qayyim.
Ba magana Ibn Qayyim ba, magana Ibn Qayyim ai na faɗa a cikin Madarijus Salikin. Wace kake so kace?
Cikin Kitabun Ruh.
Yawa, magana Ibn Qayyim a littafin sa Kitabur Ruh, wanda shi ma za mu zo mu karanta shi insha Allah, ya ce faslun, yana fasalin da yake bayani bainan nasihatu wat ta'anib. Ku gane akwai at-ta'anib, akwai at-ta'ayir. Fasalin da ke magana bambancin nasiha da cin mutunci.
Dan girman Allah ku zama alƙalai, insha Allah ma dumtu hayya. Zan ɗauko littafin mu karanta ku ji Ibn Qayyim a yau yake ko a Kano yake ko da malaman Najeriya da malaman Arewa ake, sai kaga gaba ɗaya to duk ba ma karatu ne. Har ga Allah muna son dai a ce malamai ne, amma wallahi lazim ba karatu ake ba. In ana karatu ana bincike, kai kanka ka san ba karatu muke yi ba. To in ba haka ba, wannan mutumin kuskure kana so ya gyara, to ka zo kana ta ce mai mutunci, to ya zai ya gyara, ya zai ma ya fahimce ka? Wanda kake so ya fahimce ka, ai kai ka san yadda zai fahimce ka. To amma ka zo yanzu sa ne fa, ka san malamai yanzu yadda suka koma kamar masu kaman sa na karar garin nan, ko ba gane bane ba. Me shi lafiyar salau ya shigo da shi har cikin kara, lafiya lau ya kamo shi, an fahimta? Amma da ya burkuce sai aka fasdadu me rahaka, sai aka samu irin shishima wanda dai irin ka a nan irin za ka ga su humurin irin mustanfira ɗin nan, za ka ga kamar irin barrami kasuwara su suke bin sa a guje, sai su ƙara hargitsa yi. To dan a ci kuɗi da yawa, amma aka kawo shi salin alin, ai sai ka ce sannan Allah saka kai ga 1000, amma aka hargitsa shi ya fasa kan wani ya ɗau, to sai a ce yayi aiki da sai kai biya kaza. In ba haka ba, wanda kake wa nasiha kai kana so ya fahimci gaskiya ne, so kake fa duk mu shiga aljanna, so kake duk, to me ya kawo wannan duk abu? Me farko me ya kawo ji haushin ka ko ka ji haushi na? Me farko me ya kawo hasada ta me? Sannan me ya kawo cin mutunci ne me? A babin ilimi ƙarya ne. To Ibnu Qayyim yayi maganganu haka, ga maganganun da wancan malamin ya kawo, wanda al-Imam Ash-Shawkani ya kawo su a littafin Al-Badr at-Tali li Mahasin man ba'da qarn as-sabi. Za mu zo mu karanta su insha Allah. Ga maganganu da yawa da malamai suka yi akan maganar ilimi da kuma tarbiyyar da ya kamata da kuma ahalin ilimin da sauransu, wanda in ka je ka karanta littafin Al-Jami' Akhlaqir Rawi wa Adab Sami da littafin Iqtida'ul Ilmu Amal na shi Al-Khatib Al-Baghdadi, duka guda biyu. Haka ka karanta littafin Al-Jami' me Jami'u Bayanul Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barr An-Namari, ai za ka ga kwata kwata ko ba karatu muke, mun koma dai wani abu daban. Allah ya yafe mana. To wannan shi na'am Ali bin Kaisan haka ne. To shikenan, tunda an canka kenan ko eh. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد